A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala ذاتك الذي تفرع منه الجميع وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. Shahanai da malamai da sharifai da 'yan uwa almajirai baki ɗaya. Muna muku sallama irin ta addinin Musulunci, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allahu ta'ala, da yadda Allah yau za ku ga mun zo da wani bidiyo shi ma da yake wato nuna wani tonon asirin wani shi ma wanda yana da channel a YouTube, ana ce mai Jikan Sharif, sunan channel nashi Jikan Sharifai. A gane yake, ga numban shi ɗin za ku gani. To ya damfari wani bawan Allah ne a can ƙasan Ivory Coast, to sai ya turo min abubuwan da suka yi domin in wayar wa mutane kai su gane abun ba gaskiya ba ne, 419 ne. Da yawa akwai waɗanda ba almajirai ba, ko in ce macutan almajirai, azzalumai masu damfaran mutane. Kafin nan zan nuna muku wato channel namu da muke da shi, don ana yawan tambayoyi na wani ya ɗauko bidiyo daga wani channel ya ɗauka ni na bayar, sai in ta ce mai ba ni ba ne, ita ce wa ni ne. To zan yi searching na duk gaba ɗaya channel nawa nan ku gani, domin ko da nan gaba insha Allahu. Kamar yadda kuke gani mun shiga wato gun searching, za mu fara channel nawa na farko shine Taskar Asirai. Ga shi nan kuna gani. Ga talla ma haka an ɗaura a kai, wanda ina ga yau da safe na yi wani bidiyo na ɗaura ko jiya da daddare, eh, jiya da daddare dai na ɗaura. Lalle kun ga ganan bidiyon nan wanda kun sani insha Allahu. To wannan channel nawa na farko kenan wanda ake kira da suna Taskar Asirai Malam. Duk wanda bai yi subscribing ba muna roƙo da ya zo ya yi subscribing kuma ya dinga mana share na bidiyo zuwa ga 'yan uwa almajirai domin su amfana. Lalle kuwa insha Allahu channel na farko kenan. Sai kuma za mu yi searching na channel na biyu. A nan za ku ga shi ma mun rubuta shi. Za mu rubuta ga shi nan Alfalaki, Alfalaki TV. Alfalaki TV, kun ga ganan channel ɗin nan. Wannan shine Alfalaki TV. Insha Allahu kun ga wanda mun ɗaura bidiyo na wani turaruka da muka kakkawo daga waje insha Allahu. Lalle wannan shine bidiyo channel namu na Alfalaki TV. Kun ga ganan sunan a rubuce Alfalaki TV. Wannan ma channel namu ne na biyu kenan. Sai mu je ga na uku domin 'yan uwa su san channel namu. Na ukun kuma channel ne na wato Ramli da Hisabi TV. Kun ga gashi nan ma sunan ya fito. Za mu yi searching kuma za mu shige shi kamar haka domin lalle 'yan uwa su gani. Kun ga ganan channel ɗin nan, Ramli da Hisabi TV.
Latsa alamar share domin turawa ga abokan arziki. Kasance ɗaya daga cikin dubban mabiya wannan channel na Alfalaki TV, danna subscribe. Ka latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai sabbin bidiyo a koda yaushe da zarar mun ɗora.
Yawwa, wannan channel namu ne kamar yadda muka yi magana, sunan shi Ramli da Hisabi TV. Muna koyar da abin da ya shafi hisabi da bugun hisabi da ramli duka a kai. Lallai kuwa sai mun je ga channel na gaba wanda shi kuma na fassarar mafarki ne. Eh, haka za ka rubuta Mafarkinka Sirrinka. Mafarkinka, Mafarkinka Sirrinka TV. Kun ga haka za ku rubuta, gashi nan. Mun ainihin yi searching nashi. Lalle kuwa muna ɗaura fassarar mafarki daban-daban a kai insha Allahu.
Allah zai sa a yi masa kyauta, kyautar saboda girmanta da yawanta, sai da yawa daga cikin ‘yan uwansa sun ji labari. Na uku kuma, duk mutumin da ya mulkin yana cin kashi, kashi fa wannan da mutane suke yi, sai ka yi mulkin kana ɗiba kana ci kamar yadda kake cin abinci. Allah zai baka dukiya, dukiyar da Allah zai baka, Allah zai baka dukiya ta ban mamaki.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala abubuwa guda biyar ne. Na farko, wato
Yawwa, kun ga wannan shine channel namu na fassarar mafarki. Kun ga mun nuna muku channel guda huɗu namu kenan. Akwai Taskar Asirai, akwai Alfalaki TV, akwai Ramli da Hisabi TV, sai kuma Mafarkinka Sirrinka TV. Guda huɗu kenan. To akwai kuma guda ɗaya wanda shi kuma na faɗakarwa ne da wa'azi da gudun duniya, don sunan channel ɗin ma Gudun Duniya TV. Za mu yi searching nashi ku gani. Lalle kuwa insha Allah. Yawwa, kun ga gashi nan ya fito. Yawwa, kun ga ganin channel ɗin Gudun Duniya TV. Ga wanda bai yi subscribing ba, muna so da Allah ya taimaka ya je mana subscribing a kan shi domin amfanuwan 'yan uwa. Eh, wannan shine channel namu na wato Gudun Duniya TV. Muna ɗaura abubuwa da ya danganci tsoron mutuwa da gamuwa da Allah da sauransu. Bari mu sa muku ɗaya ku ji wanda kaɗan ne daga cikinsu, insha Allahu ta'ala. Kun ga wannan duka bidiyoyin channel ɗin ne. Lalle duka wannan bidiyoyin channel ɗin ne. Allah, ita ma muna so a yi sharing na sirrika na wa'azi-wa'azin cikinta da faɗakarwa domin 'yan uwa su amfana insha Allah. Lalle kuwa wannan duka bidiyoyin kan channel ɗin ne. Bari mu sa guda ɗaya ku ji domin kamar yadda muka yi alƙawari. Bari mu sa wannan.
This Men Booster Activate na for men wey no fit handle madam wella when
An ɗaura talla a kai, bari ya wuce.
Night.
A nan duniya ne za a ga masoyinka zai faɗi ya mutu, ba abin da aka iya yi na a dawo da rayuwarsa, ba a iya. Darun ya mutu biha habibuka.
Abin da yake muhimmi na mutuwa.
Al'imam Muslim da wasunsu sun ruwaito daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce, an tambayi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa, ko za mu ga Ubangiji a ranar tashin alkiyama? Sai ya ce, shin kuna yin turereniya wajen kallon rana da rana tsaka sanda ba girgije? Sai suka ce a'a. Sai ya ce, ko kuna turereniya wajen kallon farin wata a daren haskensa sanda babu girgije? Sai suka ce a'a. Sai ya ce, na rantse da Allah wanda raina ke hannunsa, ba za ku yi turereniya ba a wajen ganin Allah sai gwargwadon turereniyar da kuke yi wajen kallon wata ko rana. Sannan ya ce, ranar alkiyama Allah zai gana da bawa, sai ya ce masa, kai wane, ashe ban girmama ka ba? Ashe ban baka iyali ba?
Ashe ban baka damar sarrafa dawaki da raƙuma ba? Ashe ban baka damar zama jagora ba? Ashe ba kai ne kake ɗauke ɗaya bisa huɗun ganima ba? Sai bawa ya amsa da cewa, an yi haka. Sai Allah ya ce masa, to dama kana tsammanin gamuwa da ni? Sai bawa ya ce a'a. Sai Allah ya ce masa, ba ruwana da kai kamar yadda kai halin ko in kula da ni. Sannan sai Allah Maɗaukakin Sarki ya gana da mutum na biyu, sai ya ce masa, kai wane, ashe ban girmama ka ba? Ashe ban baka shugabanci ba? Ashe ban baka iyali ba? Ashe ban baka damar zama jagora ba? Ashe ba kai ne kake ɗauke ɗaya bisa huɗun ganima ba? Sai bawa ya amsa da cewa an yi haka. Sai Allah ya ce masa, to dama kana tsammanin gamuwa da ni? Sai bawa ya ce a'a. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce masa, ba ruwana da kai kamar yadda kai halin ko in kula da ni. Sannan kuma Allah ya gana da mutum na uku, sai ya masa tambayoyi irin waɗanda suka gabata. Sai ya ce, na yi imani da manzanninka, na yi sallah da azumi da sadaka. Haka zai ta bayanin alherinsa gwargwadon iyawarsa. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, a nan ma ƙaryar za ka yi? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sa'an nan sai a ce da shi, yanzu za a kawo shaidan da zai yi bayani akan ayyukanka. Sai mutumin ya fara tunani a zuciyarsa yana cewa, ko waye zai zo ya bada shaida a kaina? Daga nan sai a rufe bakinsa, kuma a ce da cinyarsa da namansa da ƙasusuwansa, ku yi magana. Sai cinyarsa da namansa da ƙasusuwansa su yi magana, su bayyana ayyukansa. Hakika an yi hakan ne don a kafa masa hujja. Hakika wannan shine munafiki, wancan kuwa shine wanda Allah ya fushi da shi. Ya Allah, ka kyautata ƙarshen mu. Don Allah ku ci gaba da yaɗawa. Daga Gudun Duniya TV.
Yauwa, wannan shine channel namu na Gudun Duniya TV. To ‘yan uwa, kun ga channel guda biyar kenan, wanda su ne nawa, wanda kuka fi sani na da Taskar Asirai Malam Basiru. To ‘yan uwa, ko da nan gaba duk abun da kuka ga ya fito daga wani wuri, to a san daga ina ya fito. Eh, duk abun da na ɗaura to ina da tabbaci a kan shi da hujjoji da yaƙini. Shi ya sa ban cika kawo abun da ya shafi na wasa da hankalin mutane ba. To za mu je kai tsaye da abun da ya kawo mu insha Allah, kuma a yi haƙuri a ji zuwa ƙarshe saboda zai yi matuƙar tsawo. Lalle kuwa insha Allah. To bari na shiga WhatsApp nawa in fara muku da bayanin ɗin farko. Bawan Allah wannan bidiyon ya gani a channel ɗin. To sai ya nemi mutumin wai ya masa irin wannan abu. Kuma na sha faɗa muku da wannan bidiyon da shi suke jan hankalin mutane su damfara mutum, siddabaru ne, rufa ido ne. Bari kuma ku ga bidiyon.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma ya fala ya ilu, ya maska ya ilu, ya kashafa ya ilu, ya zarza ya ilu, ya maula ya ilu, ya rabarba ya ilu, ya ɗarfa ya ilu, ya ajaba ya ilu. Innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Gaba ta malam. Alhamdulillah. Duniya. Alhamdulillah.
To ‘yan uwa, kun ga wannan bidiyo kenan.
Na farko wannan bidiyon shi karan kanshi in an tambaye shi asali na waye ne bai sani ba, samu yayi sai ya ɗaura a kan channel nashi domin ya mutane su nema ya cuci mutane. In kun lura bidiyon za ku ga har da number wayan shi na Ghana ya saka. To bari mu je mutumin gashi nan wanda ya turo min ya ce, "Salam Ustaz, yanzu zan maka bayani insha Allahu akan wato abin da yake tafiya." Bari mu fara kunna bayanin shi ku ji.
Na'am, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Akarmakallahu, barka da yau. Wato ka san abin ne sai a hankali wani lokacin wallahi. Eh, nake to yanzu nan insha Allah zan ma bayani. Kaga wannan bidiyon da na tura maka. To insha Allah wannan mutumin ne, mutumin nan wallahi akarmakallahu wannan mutumin ya cuce ni wallahi in gaya maka. Ba ma kaɗan ba. Eh, insha Allah zan tura maka, ka gaya min duk abin da kake da buƙata na wanda za ka shaida wa mutane, zan tura maka gaba ɗaya. Yau dai ina da lokaci sosai da sosai. Eh, na'am, salamu alaikum. Aramma, barka. Wato kaga wannan mutumin, wallahi wannan mutumin cuta ta yayi sosai da sosai. Ina da maganganun nasa wanda muka yi da shi. Duka dai duk abin da dai kake buƙata na ka samu, a samu hujja wanda za a nuna wa al'umma saboda ire-iren waɗannan, to ka gaya mani. Kaga wannan da na tura maka ɗin nan na abin da ɗin YouTube ɗin nashi kenan. Da ka hau za ka gani channel ɗin shi. Insha Allah. Kuma ina jiran ka yau ɗin nan dai akwai lokaci, duk abin da kake so na yanda za a iya abin nan, dan ni ban san yanda abin yake tafiya ba. Insha Allah.
To kun ji ya yi magana ko insha Allahu, kuma ga link ɗin YouTube nashi, yanzu za mu danna mu shiga domin ku kalla YouTube ɗin insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a barkanmu da warhaka, ya hidindimu insha Allah, da fatan kowa na lafiya, ina gaida kowa insha Allah. Idan farkon zuwanka ne kan wannan channel, insha Allah now da kaga wannan video insha Allah, to ka danna mana subscribe, sannan ka mana like da share, shine wanda zai ba mu ƙwarin gwiwa insha Allah wurin ba da sabbi-sabbi surka insha Allah. To idan mun dora sirri kuma idan ka yi subscribe insha Allah za ka samu notification insha Allah. To yawwa, wannan sirri jama'a da kuke gani insha Allah sirri ne na kiran hadimi insha Allah. Wannan sirri lalle ba kai ne zaka ga wannan hadimi ba insha Allah. Yanda kuka ga wannan sirri aka insha Allah aka ake rubuta shi a jikin madubi insha Allah. A jikin madubi ake rubuta shi, amma jama'a a kula fa wurin kiran rauhani. Lalle rauhani ba abu ne da yake mai son najasa ba, ko wani abun da yake ya danganci dauda, ko wani abun da yake kuma a'a.
To ‘yan uwa dai kun ga channel nashi, kar na wato bar bidiyon ya ja har ƙarshe ne saboda kar bidiyon ya mana nauyi har can. Kun ga ga nan number wayansa a Ghana yake, ga kuma channel nashi nan ana ce mai sunan channel nashi wai Jikan Sharifai. Lalle link ɗin da muka shiga kenan ya nuna. To bari mu koma WhatsApp ɗin. Yawwa, mun dawo WhatsApp ɗin insha Allahu, bari mu ci gaba da ji.
Watan dai shi wannan mutumin, kaga wannan bidiyon nan da ya yi hakan nan, da ya yi wannan bidiyon sai ya ɗora ta a YouTube. Ni kuma da na ga wannan bidiyon nake masa, a nake to wannan ya za a yi ya bani sirrin wannan abu in yi shi? Na tambaye shi nake to wannan kuɗin na gaske ne, wannan kuɗin wai ana iya amfani da shi ko kuma dai kawai ba duhu ne ana ganin shi ne kawai kuma babu wani amfani da za ta yi? A yake mun sosai ma kuwa, wannan amfani ake ma da shi sosai da sosai. Nake a to shi kenan, in haka ne ya za a yi? Yake a to yanzu shi sai dai idan shi zai bani sirrin, ni sai in aikata nan wajen da nake, tunda ni ina Ivory Coast, shi kuma yana nan Ghana, yana nan kusa da mu nan Ghana. Nake masa to yanzu ya za a yi? Yake to shi dai wanda ya bashi laƙanin dai, shi abin da wanda ya bashi sunan nan, to rago ne ya karɓa a wajensa, rago ɗaya kawai. Banda ragon nan dai babu wani maganan kuɗi ko wani abu. To kaga ni da yake ba can nake ɗin ba, Wato ba Ghana nake ba. To yanzu ya kenan? Sai da na tura masa da kuɗi na ragon nan. Akaramakallahu. Bidiyon a wajen nan tana tsohon. To da na tura masa da kuɗi na ragon nan, wato sefa kuɗinmu a nan, jaka 10, jaka 150 a nan kuɗin nan namu na sefa. To da na tura masa da wannan kuɗaɗen, sai yake ce mun wai in rantse cewa idan ya tura mun da abin in na yi, shi kuma zan tura masa da sauran kuɗin. Nake masa to kai yanzu wannan abu in dai yana yi da gaske da gaske da kake yanzu wannan ko miliyan kake tura maka, ai zan tura ma balle wani jaka, abin nan jaka 50 da ya saura. To yanzu dai ana nan dai a kwana a tashi, a kwana a tashi. Da na tura wa mutumin nan kuɗi, sai washe gari sai ya tura mun wani abin nan, la yastakhlifannahum ya tura mini. Zan tura maka wannan la yastakhlifannahum ɗin.
Kun ga wannan shine la yastakhlifannahum da ya tura masa, amma bari mu ci gaba da ji insha Allahu. Kuma kun ga wannan shine kuɗin da ya tura mai, jaka 150. Kun ga jaka goma goma ne a nan, har jaka 15, jaka 150 kenan. Wannan kuma shine waton kaman katin mutumin a Ghana. Katin shi kaman voters card nashi kenan na Ghana. Gashi nan sunan shi Adamu Nuruddin. Sannan wannan shine receipt na banki, wato na Nita da mutumin ya tura masa wa shi wancan Nuruddin ɗin mai channel ɗin Jikan Sharifai. Ya tura masa kuɗin. Kun ga gashi nan a rubuce. A nan gun da aka rubuta mautan, ko da yake Faransai ne gaskiya da wuya in gane rubutun. Ga nan dai adadin kuɗi a nan a rubuta 100, waton 150. Kun ga gashi nan a nan insha Allahu. To bari mu ci gaba da ji.
Hoton ita ce wanda ya turo mini. To yake ce mini wai ana haɗawa da ƙwai hawainiya, ana wanke hannu. Shi ne nake masa to ni ba ai akan magana, akan abin da muke magana ba da kai kenan. Yake to shi yanzu ni menene nake so? Nake masa wannan bidiyon nan, wannan hoton da ya tura mini, ita ce wannan bidiyon da take ƙasa. Wannan wani mutumin ne na Najeriya mai wani channel, shine ya tura wannan abin nan. Shi kuma sai ya ɗauki abun ya yanke saman, sai ya tura mun kai, sai ya tura mun ƙasar, yake gaya mun wai ga abin da yanda abun yake tafiya. Nake masa to akarmakallawa, ji tsoron Allah. Wannan bidiyon ni na ganta kuma na wuce ta. Eh mana, yanzu ta ɓangaren naka dai nake so wanda muka yi abin nan, saboda in kaga na fito a gefe, to saboda ka bani wani abu ne na musamman muhim in yi abu. To wallahi in gaya maka, da magana ya magana, mutumin nan sai da ya rufe gaba ɗaya, ya yi blocking ɗina gabaki ɗaya. Eh, wannan mutumin nan wallahi sunansa ko Nuruddin yake. Eh, gaskiya kowa da kowa wallahi ɗan damfara ne babba, babba ma kuwa, ba ƙarami ba. Eh, tunda shi nashi baya bayarwa dan Allah. Eh, zan tura maka ID card ɗin nashi na abin da na zaɓe da yake sunansa yana kai. To bayan kuma wannan duk ƙarin bayanin da kake so. Wannan hoton nasa kenan, mutumin nasa, wannan ID card ɗin nasa kenan. Kuma wannan takardan kuɗin da na tura masa kenan, Nita ita ke wannan. Sa'annan kuma ga kuɗin ma da na tura masa, ka duba ka gani, wannan kuɗi ne, sefa ne wannan, kuɗin Nijar da na tura masa wannan kuɗin.
Don shi abin namu, shi wannan abin baya shi da wani abu, shi iya tukuci yake da shi na karɓan abin.
Don shi abin namu, shi wannan abin ba shi da wani abu, shi iya tukuci yake da shi na karɓan abin. Takarda ne za a baka, kai da kanka za ka yi, sai a nuna ma yadda za ka yi wannan aikin ya ƙare. To shi dai tukucin shi lallai rago ne ake badawa, bai da wani abu, rago ne ake badawa sai a baka takarda. To amma lalle domin wanda ya bamu abin, mu dai lalle kafin mu karɓa abin, mu fuduna muka sai muka gaggama kuɗin mu, muka ce muka sai wannan ragon before kafin a ce malamin mu ya bamu wannan abu. Mu fudu ne muka tattara kuɗin muka tai muka siyi wannan ragon muka ba da. To shi iya abin da ya karɓe mu kenan, bai karɓe mu wani kuɗi ko wani abu ba, a'a, rago ne kawai muka siya muka ba da, ya bamu wannan abu. Kuma ya muna alkawali da ba za mu ba da kowa ba, kan mu ba da kowa wannan abu, iya mu yi dunga yi iya mu abun mu yanda abin yake. To sai kowa ya doki takardan shi ma ya shiga duniyan shi yana aikin almajirci. Lalle kuwa yana aikin almajirci. Mu dai ba kamar ya muna ne baki kan mu ba da ba, shi dai ya dai mun dai ce mishi dai lalle ba za mu ba da kowa ba. To sai sa yanda abin yake kenan lalle. Insha Allah. Assalamu alaikum. Wali da mu da shi muka yi ne, ya ce muna kaman lalle ya yarda da mu ba za mu ba da wani ko kuma a'a, sabida kar mu shagala da wannan abun, ba mu harka ta almajirci, lalle bai yafe muna ba. Ka gani mu ma za mu baka sai mu gaya maka lalle baka harka ta almajirci, ba za ka, idan kana harka ta almajirci lalle ba za ka kauce ma wannan hanyan ba. To ka gani abin da yake damuna kenan, to su waɗancan da na ba da mutum shida, sai a ce kaman kuma mai ka'ida da su ba za ku saba ma aiki ba na tattalin almajirci ba. Sai daga mutum yana aiki almajirci sai juya dan kasuwa, kaga wannan ya zama zalunci. To amma ni dai lalle ba zan ce mishi komai ba, sunna. A'a, shi wannan ba wani abu ne aikin shi, ba wani abu ne wanda da biya su yi wani abu wanda yake da yana da wuya ko wani abu ba, a'a, shi ba haka yake ba.
To akar makallahu, abun wai rago, ai abun ya zo da sauƙi. Wallahi sai a kawo maka ƙatanyar rago ma kuwa. Ana batu. To yanzu akar makallahu wannan, to yanzu dai bararen abun nan. Yanzu ni ya za a yi yanzu idan yanzu ina roƙe ka alfarma ina so ka bani shi. To yanzu yaya za a yi? Yawwa, bayan ragon nan yanzu yaya za a yi? Yawwa, yanzu kana son in zo ne mu gana tare da kai ko kuma yaya za a yi? Kawai ka gaya mu ya za a yi. Da kuma me da menene za a hada, dan na ga cikin bidiyon naka akwai wani tukunya da kuma wani abu da ka sa cikin abu. Ok, to tunda ba haka yake ba, yanzu ya za a yi? Ko dai abun nan dai ka tsaya dai ka dage ba ka so ka ba da shi kenan. A kar makallahu, aikon da ya kamata ka duba. Shi kenan.
Alaikum salam wa rahmatullah. Akar makallahu. Ai insha Allah babu wani maganan sabawa. In Allah ya so ya yarda. Wannan sirrin sai dai in kai shi a kabari. In Allah ya so ya yarda insha Allah.
Laifi kai rantsuwan da Kur'anin ka send min bidiyon gani yanzu, sun tabbatar da haka sannan mu san ta yadda za mu ɗora. Assalamu alaikum. Abin da ya saura kenan. Yanzu alhamdulillah ai komai ya tsoro gare ka da Allah. To.
Tam, akar makallahu, na ɗaukan maka alƙawari. In dai alƙawarin naka guda biyun nan ne kawai. Wato kar in yi shi gaban wani ya gani. Na ɗaya kenan, kuma na biyun, kar na ɗauka na ba wani shi ma ya je ya yi. To in Allah ya so ya yarda ni zan mutu da shi. In Allah ya so ya yarda, insha Allah ni zan mutu da shi. Zan yi shi in ɗauki kuɗi na in je in yi buƙata ta kawai. Wannan na ɗaukan maka wannan alƙawari. In kana so ma in zo ne ga ka gani ga Kur'ani, wallahi sai in rantse maka da shi, kuma wallahi ba zan yi ba. Haba, ina amfanin haka? Abin da zai biya mun buƙata ya za ya za akbar. Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullahi. To,
Eh, gaskiya kafin dai in shiga maka cikin rantsuwa. To gaskiya ni bana ba mutum sunan Allah ismu haka. Wallahi ni ban ba mutum wani ism ban ce gashi ka je ka kwafa. Ku ma da kuke yin kuna nuna wa al'umma abin nan ne, wallahi mamakin abin da ke yi. Don wallahi ni ka san ni harka ne wanda gaba ɗaya ba daɗi yake yi mun ba ni da kaina, kamar a ce mutum ya zo ya zauna kana biya wa mutane buƙata. Wallahi harka ne wanda akar makallahu ni ba na ma son a san ni na san ina da wannan sirri. Wai kamar a ce wai na san roƙon Allah ina yi, wallahi ba na so ma a sani ko ni ina yi. Ai ni kowa da ya sani ɗan kasuwa ya sani sharshar. Wallahi ɗan kasuwa.
Ai kayan aikin ba su da wata wuyar samuwa, kuma lalle ba hakan kawai za mu doke shi mu baka ba, sabida sai mun baka ruwan rantsuwa da Kur'ani, kai mana alkawalin kaman za ka cika mana alkawali, ba ma za ka yi shi wani ya gani ba, kuma ba za ka ba wani wannan takadan ba. Eh, ka'idar tsakanin mu da kai kenan, sannan mu gwada maka ga yanda abin yake tafiya, sannan mu gwada maka yanda za mu yi mu da kai duka. Eh, in dai ka yarda za ka ɗauki Alkur'ani ka rantse, ba za ka ba da wani ba, kuma ba za ka yi da wani ka. Iya sirri ne tsakanin mu da kai kawai, za ka zauna ɗakin ka, ka yi abin ka, ka kwashe kuɗin ka, ka tafiyan ka, ka yi kasuwancin da za ka yi gaba ɗaya. Abin yanzu abin da yake za mu yi shine yanzu aikin yana yi, sai mu ce aikin kwana 2 ne kawai. Eh, aikin kwana 2 ne kawai. Eh, insha Allah za ka yi wannan aikin. To insha Allah yadda abin yake kenan. Eh, daga kwana 2 duk lokacin da ka ga dama za ka buga abin ka, insha Allah ka cire kuɗin ka, ka ci gaba da rayuwanka insha Allah. Assalamu alaikum.
Ƙwarai da aniya akan makallahu wannan na yarda insha Allah.
Yanzu abin da yake za ka yi na biyu shine tukuci nan. Eh, shine an yi aiki. Eh, tukucin nan yawwa, sai ka ba mu tukuci shine haiki a hakin abin. Dama ka riga ka san inda aiki yake insha Allah. Eh, shine tukuci za ka ba da na rago yawwa, da sai mu nuna maka yanda abin yake tafiya insha Allah. Yanzu ina jira, sai ka yi na gani to yawwa tukuna, san yadda. Eh, in ka saba wannan batun kai da Allahnka, to ni ba ruwana, ni dai na gaya maka. To salamu alaikum.
Assalamu alaikum salam wa rahmatullahi. To yanzu ya za a yi rago ya iso wajen naku? Yaya za a yi yanzu? Saboda dabara dai ta rige wa mai shiga rijiya. Yanzu ya za a yi na isar maka da ragon nan? Zuwa zan yi in siyo shinkawo? Ko ko a'a turowa zan yi da shi, ya za a yi dai?
Eh, ga takardunmu da muke amfani da shi babu wani tabdili mai sauƙi wajen aikatawa irin wannan. Eh, sai dai Allahumma samun shi dai lalle yake da wuya. Yawwa, assalamu alaikum.
Yawwa, kun ji a nan ya ce tabdili ko? Kuma bidiyon ba tabdili ba ne. Idan kuka lura da magana. Shi wato mai wanda ya ɗaura sirrin a sirrin nashi da shi mai neman sirrin duka ba su wato ba su san ainihin abun ba. Tabdili shine kamar a ce ma juya takarda ai ko? Ya juya takarda ya koma ko wani kalan takarda, ko ka juya takarda fari ya koma baƙi, ko baƙi ya koma fari, ko kuma takarda ya zama kuɗi. Wannan na ga shine tabdili, ko ka juya wani abu zuwa wani abu. Lalle kuwa to amma ka ji yana ta cewa tabdili tabdili. Kuma a can idan kuka lura zeba ne fari aka zuba a cikin wani kwano, aka karanta sunan wasu rauhanai, aka buɗe aka ga kuɗi, duk da abun ƙarya ne siddabaru ne. Lalle to bari mu saurara dai zuwa ƙarshe.
To aiko yanzu kai nake saurara yanzu na gaya maka yanzu yaya za a yi, me ya kamata na yi, tunda ka gani ina cikin wata ƙasa daban kuma kai ma kana cikin wata ƙasa daban. To yanzu yaya za a yi, sai ka gaya mun abin da ya kamata sai a yi, sai a wuce wajen kawai. Ka gani? Yawwa.
Kuma wannan abun bai da wani Abin da yake kamar yana da wuya wurin aikatawa, bai da wani abun da yake kamar yana da wuya wurin aikatawa ya sa iya shi wuyan shi ne iya samun shi nan. Yawwa, assalamu alaikum. Haba, haba abokina, haba. Ai yanzu muna tsoron Allah ha. Mun san za mu mutu mu ce mu tadda Allah. Babu wani abu ma kan ni ban ma arka mata irin wannan ma magana ma ka bar shi kawai. Cikin ɗan adam, ɗan adam ba wasa ba ne ba. Ba bar wannan, babu wannan magana ma tsakanin mu da kai. Ba shi, kaka kara, insha Allah.
Abu wanda za a samu shi kawai shine tulare da ake kira shi 'yar Misira. Eh, 'yar Misira ya kare. Eh, abin da yake da samu kawai kenan, sai dai kwarya ya kare. Eh, kwarya dai da ka sani, yawwa, ya kare. Iya abin da da samu kenan ya kare. Eh, kaga za ka iya samun Bintu Sudan, eh, za ka iya samun wurin shi sauƙi ne.
Yanzu abu ɗaya ce domin ba mu a kusa, kana ganewa, tukucin zai juye kuɗi ne. Eh, ta amana ko kuma nita za ka je ka tura su. Eh, yawwa, za ka je ka tura kaman 45,000 CFA. Eh, yawwa, shine zai saya madadin rago. Ko kuma ka samu 40,000 CFA, shine zai saya madadin tukucin abun. Eh, za ka je nita ko kuma shi ɗin nan watan amana ɗin. Kaka gaji da neman 'yar Misira, ka futa kawai. Eh, to, ka futa kawai. Eh, kaka gaji da neman 'yar Misira. Eh, kwanta da hankalinka. Eh, mu yi amfani da
Ni dai na san 'yar Misira dai shi ba wani abu ne mai wuya samu ba. Ba wani abu ne mai wuya samu. An kusan shi tabdili ma, ni na yi amfani da tabdili daban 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 sun kai kusan biyar. Lokacin da muke a karatu wurin mai gidanmu, muna amfani da tabdili idan za mu yi tafiya. Eh, yana ba mu tabdili wanda za mu yi tafiya. Iya kuɗin caji dai ne za ka iya kana cirewa kana amfani da shi. Tukunna kafin ya zo ya bar duniya ya ba mu, yake ba mu waɗannan manya manyan tabdilai da sauransu. To amma sabida kaga alkawali, kaga wannan mutum ka yi alkawali da shi, in ka zo ka saba mishi da alkawali, lalle kai ma za ka zo ayyukanka da kake yi, ka gani ba zai yi tasiri ba sabida wanda ya baka abun ka riga ka yi alkawali da shi, samu sai ka ban labari. Eh.
Mun yi amfani da Bintu Sudan kawai wai? A'a, sai ko abun ya zo da sauƙi wannan haka. Ta, ashe Bintu Sudan ma babban turare ne kenan.
To kaka damu, eh, bar batun 'yar Misira ɗin. Yawwa, eh, futa, to shi dai sauƙi ma ya zo dama. Yawwa, futa kaka damu, eh, shi Bintu Sudan za mu yi amfani da shi insha Allah. Eh.
To sai dai akan makallahu. In akwai wani abu na ɓangare wanda ya shafi na jikin ɗan adam, to gaskiya ba zan iya aikata wannan ba. In dai akwai wani abun da za a saka ciki na ɓangaren mutum ɗan adam, to wallahi wannan dai ba zan iya ba.
Yanzu aiki ya rage naka, sai ka shirya da sauri kenan. Eh, domin su masu zuwa a wurinmu nan, akwai masu zuwa da lorika, suna ɗaukan kaya suna kawowa, watan ƙarfuna, scraps, suna zuwa. Insha Allah mu da su duka muna mu'amala nan. Yawwa, abokanina ne, wasu sun zo ma, gida muke ba su wuri suna kwana insha Allah. To sai ka shirya, to sai mu san yadda za mu ɗora aikinmu yawwa. Eh, assalamu alaikum. In ka shirya da sauri sai mu yi abin da sauri yawwa. Assalamu alaikum. Na'am.
Lallai ku dai malaman nan gaskiya kun kai wallahi yadda kuka kai. Kun kai yadda kuka kai wallahi. A haba. Wato ashe haka kuke yi ku malaman nan? Ha? Ku ba mutane wani turare ku ce mutum ya je ya siya turare. Turaren da ma ko sunansa ma ba a sani ba. Kai, malaman nan dai sai a hankali, to shi kenan dai.
Kaga shi tabdili ko tasrifi. Kaga wani lokaci idan malami yana so ya baka wahala, sai ya baka turaren da ko ma wani irin turare zai iya ko wasu tabdilin nan. Amma sai yana so ya baka wahala, sai ya baka wani turare ya ce ka yi amfani da wannan. Eh, yawwa, haka yake.
Lallai ku dai malaman nan. Ah, okay, to ni na ɗauka kamar Shi nitan nan ko nitan nan na ga kawai ni na ɗauka kamar lamba kawai ake bayarwa. Shikenan kawai sai a tura da mutum kuɗi. A to shikenan ba. Na'am, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Okay, 40,000 CFA. Kamar 200 mil kenan. To ba ta yawa ba, gaskiya ba ta yawa ba ko kaɗan, sam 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 ma ba ta yawa ba. To yanzu irin kayayyakin da ya kamata a samu na ayyuka, to kayayyakin nan can ɗin nan dan ban sani ba idan zan iya samun su a nan ko kuma dai sai na neme su a can ɗin. Yauwa, to kaga in ba wani abun ba.
Shi wannan card ɗin, wannan card ɗin nan da shi za ka tura kuɗin kan Amana ko kuma a'a kan Nita. Abin da ya sa na turo ma da shi kenan. Kan shi muke aiki yauwa. Salamu.
Ashe Bintu Sudan, ni ina ɗaukan su kaman ba wani turare ne na kirki ba saboda na ji shi yana wari. Ashe turaren yana da amfani kenan. To babu komai. Ai in dai Bintu Sudan ne ko katan guda kake na siyo, wannan ai ya zo da sauƙi kira wando.
Bintu Sudan ɗin yana aiki daban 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 daban. Kusan ni aikin da na san Bintu Sudan yana yi, ya yi kaman sama da 12. Na san sama dai da 12 haka. Shi Bintu Sudan kuma yana tasirifai daban daban insha Allah. Amma da yawanci ana haɗa wa shi da wasu turare. To yauwa wanda na sani.
A wannan kan haka yake. Wallahi komai sai masani.
Ka san komai sai masani.
Assalamu alaikum. So lalle na gane yanzu. Eh, na gane. Na gane irin yanayin naku da malamai. To yanzu ma kai ɗin ma yanzu. Dan ni yanzu bidiyon nan naka da na duba bidiyon nan naka, na ga ka sa merkil. Ka sa merkil cikin abun ga, cikin kwanan nan. Merkil ne ka sa, farin merkil. To kuma ni wanda zaka bani ɗin babu batun merkil a ciki. To shin menene bayanin wannan shi kuwa? Menene bayanin wannan? Ko kuma idan baka sa merkil ba bai kawo maka da yawa? Ko wani irin kuɗi zai kawo maka? Dole zai kawo maka ko kuma dai kuɗin mu na nan zai kawo maka ko yaya? Hmm? To, yanzu dai ina sauraron ka. Yanzu akwai wani ƙanina Idrisa, yana so idan ya zo sai in duba in gani. Na kira shi nace ya je ya nema mini wani kuɗaɗe. Idan ya samo su sai in zo in tura masa, in tura shi ya je ya turo ma kuɗin nan. Kawai yauwa. Amma to yanzu ka yi min wannan bayanin nan jiya. Na ga merkil ɗin nan da ka saka a ciki. To merkil ɗin nan ni ba zan sa merkil ba ko yaya? Ka gaya mun, kar ka yi mun eya eya. Yauwa, ka gaya mun abu na yanda Allah, yanda aka baka shi tsakaninka da Allah. Ka gani yahi ni ma in zo in dinga karɓan kuɗi kamar jaka 50 ko miliyan guda. Sai fa ai wannan bai da amfani. Kuɗi za ka samu na gaske. Ka sa abu, ka yi abu guda so guda shikenan ka huta. Amma ba kare kullum ka zo kana zaune ka ce wai kana yan abu wai kana neman wani abun nan ba. Kaga hakan bai shi da abun nan. Ba shi da fa'ida. Lalle oga. Insha Allah wata rana za mu haɗu.
Allah wannan katin ga suna nan, Adamu Nuruddin to yauwa. An ka shirya sai ka je ka tura kuɗin kan shi. Ba su namban da mu da kai muke magana kan shi insha Allah, sun gama ma. A ba muna nufin wai ko sunansa dai ba a sani ba, a'a. An san sunan ba kaman a'a akwai shi. Amma wani lokaci yakan yi kaman aikin nan kaman mukaddara idan malami na so ya baka tasrifi ya san wannan turare zai yi, amma in yana son waraka yana son kaman kuɗin nan ya zo maka da dama, kaman ya zo maka da yawa, akwai turaren da zai gama ka da shi. In kuma yana so ya zo maka ba ta fitar hankali ba, to akwai turaren da zai haɗa ka da shi. To yanda sirrin abun kenan, kana ganewa. To yanda abun yake kenan, ba kamar wai a'a ba wannan a'a akwai su. Zai yi tasrifi ɗaya, zai yi tularuka kaman uku ko huɗu zai yi buga su. Amma lalle akwai wanda zai buga maka wannan kuɗi mai yawa. Kana ganewa ko? Ehen.
Akwai wanda kuma zai buga maka lalle, mukaddara akwai wanda zai buga maka kuɗi miliyan 100, kana ganewa ko? To malamin bai so ya baka wahala, to ya baka wanda zai buga maka miliyan 50 ko mu ce. Insha Allah ni kuma sabida rasuwan da kai min da Qur'ani shi ya sama ni dan maka sauƙi abu. Insha Allah ka san lamari na maluma, shi yasa ni zan maka saukin abu. Da sai na talle ka kawai kai ta faman neman yar Misira ɗin ko kuma wani abu. Amma na ga kaman abu dai kaga da za ka yi shi ya kamata ka yi shi yanda ya kamata, kar ka zo ka yi shi wani abun da ka gan ya saba da ka'idan malamin ka ma dama. Kana ganewa ko? To abin da ya sa ni maka shi ta sauƙi kenan. Ai kaga da su irin waɗannan tularika yar Misira su waye, kaga ba su da daman su ba su. To daga
Yanzu wannan me za a yi da shi kenan, wannan ID card ɗin? Shi kuma akwai amfaninsa ne a cikin tura abin ko kuwa?
Eh, kaga kamar shi Bintu Sudan din. Sai a ce kamar shi tulare ne da yake kamar yana da ƙarfi wurin aiki. Eh, yana da ƙarfi wurin aiki. Kuma abin da ya sa kake ga haka, su shugabannin mu da waɗanda suka bar muka mallaki irin su hadimai aka. To ka gani suna da amfani da irin waɗannan. Kaga da jinni ya cira musu wani turare da yake bai da, yana da ƙarfi wuyan samu. To sai su yi amfani, sai su ce ma wannan a dai musu sauƙi kan wannan aiki. To sai a ba su wanda yake za a samu sauƙi. In an ma yi amfani da shi to za a yi. To abin da ya sa ka ga ya hakan kenan. Eh, ba zance wani mai kuɗi ko wani abu ba ne, a'a, kai ka kwantar da hankalinka. Sai ka yi, ka sha labari insha Allah. Sai dai sai na saurare ka. Assalamu alaikum. Eh, na rantse da girman Allah, abin da aka bani shi dan baka ta wannan tabdili. Insha Allah abin da aka bani shi zan baka da iko Allah insha Allah. Kuma ba inda za ka shiga da shi kuma ka ji kunya insha Allah. Yanda aka bani shi da ikon Allah haka zan baka. Ni dai lalle ba ma saba ma ka'ida akan aikin mu insha Allah. Eh, ba ma saba ma ka'idan aikin mu, ba mu saba ka'ida. Duk lalle abin da aka ba mu shi za mu baka insha Allah. Ana dama na ga maka ni na yi harka ta tabdili ya kai kaman shidda cikin rayuwata insha Allah. Wanda zan baka insha Allah wanda ni yake nan ne na masu kasuwanci din insha Allah. Eh, san ka ba ma mutum daidai da abin da ya kama da shi. Eh, kamar yadda Allah ya faɗi muna, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, ko ba haka ba? Eh, ba a ɗora ma rai abin da kaga ba zai iya ba. To lalle haka abin yake. Eh, to wanda zan baka iya gwargwado. Eh, insha Allah. Assalamu alaikum. Alhamdulillah rabbil alamin. To ina ganin ga wannan hatimin, to yanda ake yin shi ne, za ka rubuta shi a yau. Eh, za ka rubuta shi a yau kafa bakwai. Eh, muradin nan za ka zana tabdilil malu. Eh, don wannan muna aiki da shi kan wani abu kuma daban ne. Ya sa ka ga haka. Eh, za ka zana tabdilil malu sakiyan. Sai ka rubuta shi kafa bakwai, sai ka samu garin lalle. Eh, garin lalle da ka sani, eh, yauwa. Sai ka, wato, sai ka sa a hannunka. Eh, sai ka zuba kan wannan rubutu, sai ka wanke, sai ka wanke hannunka, sai ka samu kwan hawainiya, sai ka fasa, ka zuba ciki insha Allah. Kamar da shi ka wanke hannunka yau. Gobe insha Allah sai ka yi wannan, za ka yi shi tsawon kwana 7 ne. Rana bakwai sai ka zuba shi wannan turaren. Eh, tare da shi za ka dinga wankewa kana yi. To yauwa, wato shi tsawon kwana 7 din, ran na bakwai insha Allah da ka doki ka ce liyasta ka nahu insha Allah sai ka duk lokacin da kai kana son kai wannan yadda ka dai gama yin, kana ka samu kwariya haka kai kadai a ɗakin ka, sai ka samu farraga haka ka rufe hannuwanka, sabida komai yana son asiri, sai ka rufe hannuwanka.
Kuma kaga yanzu mu nan a nan ina za mu samu wani kwan hawainiya wanda abunka? Ai shi yasa na tambaye ka dan menene ya kamata a yi aiki da shi idan samunsa ba zai yi wuya ba a nan. Nan ba kaman Ghana ba ne, ka gani? To ni dai ban san yadda zan samu kwan hawainiya ba. To kaga wannan duk abubuwa ne waɗanda ba su da abun nan. Ai ka san in ba maganar tabdil ne ba, kai da kana sa tabdil nawa nawa, kana sa cikin YouTube ina ganin sa, kuma in na tambaye ka wani daban, ka san wani abu nake so na musamman nake so, ba abin da za a iya rabawa a ba kowa ba, ka gani? Assalamu rahmatullah.
To na ga wannan ɗin nan. Sai dai nake ganin kaman ba wanda nake ganin ka bani ɗin nan shine wannan ɗin ba. Eh mana, saboda ni bidiyon nan naka wanda ka tura mini ɗin nan, wai bidiyon nan da na tura maka ɗin nan naka, shi nashi hanyar nake so. Yauwa, to wannan kuma da nake ji kamar abin da za a murza, kamar tabdilu kenan, ka murza wani takarda ko wani abu ya juya ya zamanto kuɗi. To ya zamanto kuɗi, irin wannan kuɗin ne a gani na kamar ma bai ciwuwa, dan ko nan ma akwai mutane waɗanda suke yin irin wannan, suna yin sa da irin toilet paper, da kuma wani kuma suna yin sa da irin abin nan takardar mangoro, suna yin sa yana zamantowa jaka 1 ko jaka 5 haka suna zamantowa. To ni kuɗi nake so, kuɗi na abun nan na gaske nake so, ba 'yan jaka jaka ba, 'yan abun nan abun nan ba. To yanzu dai kuma to kaga jiya maganar da muka yi, ka gaya mun cewa dai lalle abun a turaren nan sai kawai daga turaren nan kawai sai kuma ƙwarya shi ake buƙata, kuma magana aiki ne na kwana 2 kawai. To kuma kaga yanzu ka kawo maganan kwana aiki, kwana 7 da kuma maganan lalle. To kaga maganganu sun sha bambanci nan, ba ɗaya ba ne ba. Kaga ka duba lamarin nan, ka duba ka gani, ka yi abin da ya kamata a wuce wajen. Amma kuma gaskiya.
Eh malam, ya kamata ka sani, ka yi la'akari da dama na san tambayan da ka yi min, kuma na san maganan da muke a kan shi. To shi ne na nuna maka wan kai dai ka yi wannan. Eh, da shi muke insha Allah. Kai dai ka gani insha Allah. Eh, kai baka yi abu ba, kana nufin kana ce min kan ba wanda ka tambaya shi aka baka ba. Kai dai za ga abin da nake nufi insha Allah. Eh, assalamu alaikum. Ai duk ɗaya ne. Ai tabdili gaba ɗaya ai kudurta niyya ake yi a yi tabdili. Eh, duk mutum mai tabdili ko ma wani irin tabdili ne, in dai yana tabdili insha Allah in yayi to ko da yake suna nan daban-daban, amma wanda nake maka maganan ga, wanda na ce ma ka yin ga, shi nawa ne, shi ya gudan nan nawa ne, to amma kai ka gani a ka ga baka yi abun ba.
To yanzu dai